Samun riba mai yawa a kasuwanci yana da matuƙar muhimmanci, sannan samun hanyoyi daban-daban na kuɗaɗen shiga yana da matuƙar muhimmanci. Na sha magana akan wannan gaɓar, amma fa akwai wani matsala guda ɗaya wanda ya kamata ku kula da shi. Wannan kuma matsala yana da muhimmanci. Na haka ku saurari wannan bidiyo har ƙarshe domin ku gyara kasuwancinku, domin ku fahimci wannan abin yadda ya kamata wurin ganin cewa kun samu ci gaba a duk abin da kuke yi na neman kuɗi. Wannan bidiyo kamfanin iHarande ne ya ɗauki nauyin kawo shi, kuma sannan akwai course ɗina na Smart Selling Master Class, kar ku manta. Ku garza ku siya wannan course ɗin, ba za ku yi missing ɗin shi ba, ba ma na so ku yi missing ɗin shi. In dai kana neman kuɗi kuma kai ɗan kasuwa ne kuma kana da burin ka ga ka zama wani hamshaƙin kicimi, to ba za ka so ka yi missing wannan course ɗin ba. Za ku iya downloading application na iHarande ku siya wannan course ɗin, ko kuma ku duba description za ku ga link na app ɗin, ko kuma ku duba description za ku ga link na WhatsApp da za ku magana kai tsaye domin in guiding ɗin ku yadda za ku siya wannan course ɗin a application namu na iHarande. So mun dawo batun kasuwanci. So wannan menene nake nufi? A baya ina yawan magana kan cewa a kasuwancinka ka tabbata ka samu hanyoyi sama da uku da za ka samu kuɗi. To amma menene, kafin in ƙara magana akan wannan abin, akwai abin da nake so ku fahimta. Idan ka yi abin nan ya zama too much, ko kuma ka yi shi ba yadda ya kamata ba, ko kuma ka yi shi a lokacin da bai kamata ba, to fa zai kashe maka business ne gaba ɗaya, ƙurmus ake cewa ko, to zai kashe maka business. Me yasa na faɗa haka? A lokacin da ka fara kasuwanci kana buƙatar focus, kana buƙatar ka nutsu, ka mai da hankali, saboda me? Ka samu business ɗinka ya karɓu, ka samu business ɗinka ya ƙarfi, ka samu business ɗinka ya samu ya zauna da ƙafafuwarsa. To amma a lokaci guda sai aka ce ka buɗe hanyoyi sama da uku da za ka samu kuɗin shiga. So idan ka buɗe hanyoyi sama da uku nan, za ka samu distraction. Kun fahimta? Wannan za ka yi, a'a, wannan za ka yi, wannan za ka yi, wani kuma zai ɗebo sama da guda biyar. So don haka shine na farko, kar ka ɗebo da yawa. Na biyu kuma, in za ka ɗebo ɗin, ka san lokacin da za ka ƙaru. Kamar yanzu, for example, ka fara sai da shaddodi ne. To amma shaddodin su kansu ba kai ƙarfin da misali za ka yi introducing wani abu ba. Don haka sai ka ɗan jira bayan watanni shaddodi sun yi ƙarfi, ko kuma bayan shekara ka ɗan yi settling, sai ka including takalma. Shi ma bayan ɗan wani lokaci sai ka including links. Kafin a ce me, sai ka haɗa hanyoyin samun kuɗi sama da biyu ko sama da uku. Amma aka ce a ranar farko a zan sai da kaza, zan sai da kaza, zan sai da kaza, zan sai da kaza. So za ka kashe business ɗinka ne gaba ɗaya. Da ƙarshe za ka tashi gaba ɗaya kasuwancin baka tara komai ba. Shine aka ce "Jack of all trade, master of none", in ji Robert Greene. So abin da ya kamata ku kula da shi kenan. Sannan fa samun hanyoyi sama da guda ɗaya a business yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yanzu, for example, kana ka samu ma'aikatanka, misali a business ɗinka, ƙaramin kasuwancinka, mutum biyu ne wanda suke maka aiki. To hanyoyin samun kuɗinka guda ɗaya ne. To a wannan hanyar samun kuɗin guda ɗayan nan, a shi za ka biya su albashi, a shi za a yi hidindimu na business ɗin, sannan kuma da ƙarshe ka ci da riba. To kaga abin zai ɗan yawa. So for example, sai aka ce wannan shine primary source na samun kuɗinka, to amma akwai ɗan wani abu a gefe da shi ma ke kawo kuɗin shiga. To taƙila wannan wani abu a gefen da ke kawo kuɗin shiga za ka yi dedicating duk riban da aka samu akan wannan abun, to da shi za ka yi salary. Duk riban da aka samu akan wannan abun, da shi za ka aje for emergency, da shi za ka gyara wasu ɓaraka haka da sauransu. So wannan wani salo ne mai muhimmanci da zai taimaki dukkanin wani wanda yake kasuwanci. Amma aka ce hanyar kuɗinka wurin shiga guda ɗaya ne, to da zaran wurin nan ya samu matsala, to za fa ka koma ne ka zauna ka yi tagumi, wanda kuma ba za ka so hakan ba a kasuwancinka. So wannan dai shine a taƙaice. Amma muhimmin saƙon shine ka san lokacin da za ka yi introducing business, ka kuma san lokacin da za ka yi scaling, ka san lokacin da za ka sa hanyar kuɗin shiganka ya zama biyu, hanyar kuɗin shiganka ya zama uku, hanyar kuɗin shiganka ya zama huɗu. Menene ake cewa ne? If you go alone, you will succeed, but if you go together, you will succeed more. Idan ka tafi kai kaɗai, ka ce kai kaɗai za gudanar da business ɗinka, za ka iya samun nasara, za ka iya cin nasara. Amma fa me, idan ka tafi da wasu, ka samu team, ka samu mutane da za su yi aiki ƙarƙashinka, to fa sai ka fi samun nasara, sai ka fi zuwa inda ya kamata ka je. So wannan dai shine a taƙaice. Ku garzaya ku je ku sayi course ɗina na Smart Selling Master Class, wato course ne musamman da na yi shi saboda 'yan kasuwa, kuma ba za ku so ku yi missing ɗin shi ba. Yana nan a application na iHarande. Za ku iya duba description na wannan bidiyo domin ku install wannan app ɗin, ko.
Ko kuma magana kai tsaye ta WhatsApp domin ku samu ku siya, in guiding ɗinku ku siya wannan course ɗin. Na gode sosai. Ku yi subscribing ɗina a YouTube Ibrahim Yahaya Harande, sannan other media platforms Ibrahim Yahaya Harande. Na gode sosai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.